Gida mu laɓe. Allah jihar Katsina. Mu kai gida mu laɓe. Allah jihar Katsina. Mu koma can.
Ranka daɗe, bari mu fara da taron manema labaru da lauyan babban hafsan soji na ƙasa ya yi, wanda ya zarge ka tare da baka wa'adi na kwana guda da ka janye zargin da kai ma Janar na cewa shi ma ya karɓo su daga cikin kuɗaɗen da kake zargin gwamnatin jihar Katsina da watanni da su, ko kuma ya maka ka gaban kuliya. In za ka ce a kai.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wani shiri da gidan TV na Rahama Radio and Television Kano ya gabatar, wanda na halatta kuma ne awa ɗaya ina bayani, na ba da ansa tambayar ka, amma zan ƙara ba da ansa nan yanzu. Kamata ya ce kafin General Buratai ya ba lauyan shi izini ya je wannan taron 'yan jarida haira bani wa'adi, da kamata ya a sa mashi hira ta Hausa, ko da ke shi ba Bahaushe ba ne, wakili ba zai fahimci Hausa ba, amma da sai a fassara mashi ga abin da Mahadi ya ce da Hausa. In wannan ya gagara, da sai ya ce a kawo mashi fira ta Turanci wanda sake maimaita wannan magana. A waccan shirin na gaya mai cewa har in ya saurari firarrakin nan guda biyu, ta Hausa da ta Turanci, kuma yana nan a kan bakansa na ɓata masa suna, to sai mun haɗu kotu. Wannan ita ce ansa ta, sai mun haɗu kotu. In dai bayan ya saurari wa'annan firarraki guda biyu, Turanci da Hausa, yana ganin an ɓata mai suna, to ina jiran shi kotu. Ni taimakonsa ne, tada shi ne daga bacci, ya san cewa ga taɓargazar da aka yi da sunansa, ya bi ba'asi, ya bincika, a ba shi cikakken bayani. Ba barazana za a kai ni kotu ba ne ba. Mai neman zuwa ganin sarki bari an kira shi. Kar ku manta, ya fi sau 10, ina ƙara kuma maimaitawa yau sau 11. Duk wanda yake gani daga cikin dukkan jami'an gwamnatin Katsina da dukkan wani jami'i wanda na faɗi sunansa, ko yake ganin ma da shi nake, ko da ban faɗi sunansa ba, yake ganin abubuwan na faɗa sharri ne, ko ƙage ne, ko zambo ne, ko zagon ƙasa ne, ko maƙarƙashiya ne, idan bai kai ni kotu ban yafe ba. Dan girman Allah, ko shi ko su ko ita, wanda bai kai ni kotu ban yafe ba. Ina ƙara jaddadawa.
A ranka, akwai matasa waɗanda yanzu suke tasowa kuma suna da kishin ganin cewa su ma suna irin abubuwan nan na activism kamar yadda waɗansu suke alakanta ita kalmar da kai. Shin za mu so mu ji, akwai wata gwamnati da kuka taɓa samun irin wannan criticism ɗin ko allegation da kai attacking haka, ko wannan gwamnati ne ta farko wadda ka fara, ko akwai previous government ko tun can baya?
To, daɗin abin da tun da an shigo wani yanayi na social media da kuma internet, mutum baya ƙarya abin da ya da. A faɗa internet, Babangida, Janar Babangida soja ne, mulkin soji shekara 8 da wani abu yana kan kujerar mulkinsa. Ku je ku bincika da muka da shi. In kana so ka ji, ka tafi intanet kawai ka sanya "Letter to General Babangida, Dangers of Blind Investment". Article ne mai kakkausan suka a kansa, akan yadda yake ɗaukar dukiyar Najeriya ya nemi Obasanjo hidima, sai da ya kashe kusan biliyan 5 a kan Obasanjo ya zama sakatare general na United Nations. Lokacin nan Butrus Butrus Gali zai sauka. Sai da ya ɗauki kuɗi da ba Obasanjo yana biyan albashin ƙananan ƙananan African countries don Obasanjo ya samu karɓuwa idan an zo yin ƙuri'a ta zama sakatare general na United Nations.
Yana daga cikin tsirarin da suka fito suka yi mashi mummunar kakkausar murya da kakkausar murya na soke shi, kuma na bi shi har gidansa, kuma wallahi na soke shi a interview. Ga shaiduna, Ambassador Hudu yana da rai akai, Janar Aqilu yana da rai akai, Alhaji Adamu Yusuf, Allah ya ji kansa, yana da rai lokacin ya rasu, Malam wani Abdulkadir Yusuf yana nan. A falon Babangida mun kai 10, ni kaɗai sai ne hold ɗin shi awa 2 ina ga mashi yadda ya destroy ɗin ƙasanmu. Ba yau aka fara ba. Na biyu, Obasanjo yana shugaban ƙasa, shi ma ka je ka diba wani internet, go Obasanjo go, article ne a kansa. Sannan kuma na ce na yi nominate na Obasanjo for the worst leadership in the world 2005 award. Ban san iya article da ne ba, ban san iya interview da ne ba akan suka Obasanjo yana kan kujera. A dawo akan Katsina ma, dan na san kan Katsina kake magana. Shugaban kasa wanda ya rasu, Malam Musa Yar'adua, yana gwamnan Katsina, na rubuta mai article sati 4 na jera, sunan shi "Governance in Katsina State: Neither Shari'a No Democracy", yadda ake mulki a Katsina ba shari'a ba demokradiyya. Sai na jera sati 4 ina wani article din yana gwamna mai ci. Ibrahim Shema yana gwamna, zai kuma ga wannan interview din. Na mai su suka wadda ban ta yan uwa irin ta ba. Wannan suka da ne mulki wannan gwamnatin kuma suka ce mai madogara, wallahi ba ta kai wadda ne Ibrahim Shema ba. Kuma wannan yanzu na fara, ni ba yaron kowa bane ba. Ka za ka iya zuwa ka je ka yi sharri, ka yi zambo. A'a, ni mu ɗora alaƙa mu da jihar Katsina akan qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk lokacin za ka yi magana, ka ba da burhan, ka ba da evidence. Duk kalaman da zan yi game da jihar Katsina, wallahi sai na ba da takardu. Takardun nan ba nawa ba, wanda ya fito daga gindinsu. Idan na ce an saci kuɗi wuri kaza, wallahi sai na ba da har account number da sunan wanda ya sata, da ranar da aka sata, da voucher number. Saboda ka bani abuna blindly. Kuma abin nan kana iya tambaya ta menene manufata. Manufata mutane su fahimci yadda ake mulkarsu, su fahimci cewa shugabanni sun sanya fuskar Annabi Musa sun rataye zuciyar Fir'auna, su fahimci cewa su a daina zuwa ana yaudara su da Allah da Annabi, ana cin zalinsu, ana sata dukiyarsu. Da ƙarshe su ake a gyara.
Duk da ka bayyana irin waɗannan dalilai da manufofi na waɗannan zarge-zarge, musamman ga gwamnatin jihar Katsina da wasu daga cikin jami'an jihar, amma da dama har yanzu al'umma suna da tunanin cewa wasu daga cikin manya-manyan 'yan siyasa a jihar Katsina, musamman waɗanda suke so su taka takara a shekarar 2023 da ke tafe, su ne Mahadi Shehu yake yi aiki.
To wallahi na wuce yaron kowa. Zan ƙara maimaitawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban da alaƙa ta minti ɗaya, ban da yarjejeniya ta minti ɗaya, ban da fahimta ta minti ɗaya da dukkan wani ɗan siyasa na Katsina, ko mazannin Katsina, ko mazannin Kaduna, ko mazannin Abuja, ko mazannin London, ko mazannin kowace ƙasa a duniya. Abinda sa ake wannan zarge-zargen, ba a saba jin irin wannan bane ba, ba a taɓa yin irin wannan ba a Katsina. Kowa ya koma ɗan mi ɗan anshin shata. Shi yasa ake ganin abin kamar ramai-ramai, baram-baram, ba daɗi. Haka za a haɗe wallahi.
Ranka ya daɗe, wasu na mamakin yadda kake samun bayanai akan gwamnatin jihar Katsina bayan ba a cikin gwamnatin kake ba. Ba ka ganin wasu za su iya zargin 'yan cikin gwamnatin ne wanda aka samu matsala da su suke baka wa'annan bayanai?
To in dai an ce an samu matsala da 'yan cikin gwamnati, to sai a diba cikin gida. Ni babu wani ɗan cikin gwamnati da ke kawo labari game da jihar Katsina. Kar ka manta, yadda kuke 'yan jaridu, ma ɗan jarida ne. Daga cikin ku nan na yi aiki a gidajen kafofin watsa labaranku, DITV Alheri, ina daga cikin na farko-farko da suka yi program a wurin nan, ku ne shaida. Na yi a AIT, Na yi program AIT, na yi program DITV shekara da shekaru. Kuma kar a manta, na fa yi shugaban gidan jarida na Public Agenda, na yi columnist a Leadership. Aikin jarida kuma ya gaji ka je ka nemo sirri da abubuwa ba tare da ka faɗa waye ya baka ba. Shi da jarida dama ai ka te ka kwalkwalo, ka leƙo, ka hango, ka fisgo yadda za ka zo ka tara labari mai sai labarai masu hanci ka gama mutane. Na'am.
So an ji ka sanya wa sakataren gwamnatin jihar Katsina wasu miliyoyin kuɗaɗe idan ya kawo hujjar da za ta karyata ka. Shin ko har zuwa yanzu sakataren ya magantu ko a kan
Dama abin da ya jawo na same kaza ƙarfi, zuwa ya gidan rediyon jihar Kaduna FRCN, gidan rediyon tarayya FRCN, da kansa wani ya bugo mai waya: "Ran kai daɗe, kafin Mahadi ya kai ku ƙara, an taɓa kai ku ƙara da kai da gwamna da wasu sunayen jami'an gwamnati kusan ku 10 a EFCC shekara ta 2018. Ran kaɗe, ina aka kwana?" Da kansa ya buɗe baki, ina da audio ɗin, ya ce ai wannan magana an bincika, an bita, an tantance, an wanke su. Wannan su ne kalamansa. Ni kuma wani shekarar na shiga rediyo da talabijin, na ce to ita EFCC da ICPC ba sa wanke mutum soso da sabulu a baka. Yadda aka gayyace ka a rubuce ana zargin ka, in an gama bincike ana baka takarda cewa an bincika baka da laifi, an wanke ka. Sai na ce mashi idan zai iya kamun takarda daga ICPC da kuma EFCC cewa an wanke su soso da sabulu, kuma ne zan tabbatar da sahihancin takardun nan, wallahi zan bashi miliyan 100 a matsayin tukuici na ƙarfin hali. Bayan kwana 3 sai wani abokina zai ce mani, "Gaskiya Mahadi, baka da adalci." Shi me faru? Ya ce mani, "Ka kalli babban mutum irin wannan, ka ce ka bashi miliyan 100, miliyan 100 za ta yi masa? Ai ba talaka ba ne ba, ka ƙara." Sai na ce mai, "To, na ji shawararka, na maya miliyan 200." A kwana 7 bai zo ba. Sai wani abokina ya ce mani, "Ai rena waye, ka kalle shi ko a jika ai ya fi ka, ya linka ka kai huɗu, ƙara mashi." Shine sai na ƙara miliyan 300. To har yanzu dai kaza ƙarfi na nan. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, Malam Mustapha Inuwa, miliyan 300 tana jiran ka in za ka kawo wannan takarda. Sannan ƙarawa mai da ƙaro, wala cikin bincike na sai ga takardu a nuna yanzu guda 11, huɗu daga EFCC, bakwai daga ICPC, ana binciken almundahana daban-daban daban-daban na jihar Katsina. Sun kwanta akan abun, amma takardu na hannuna yanzu, takardun bincike suna hannuna. Na san dami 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 ake bincika yanzu, kuma zan bayyana wa mutane. Wallahi a fitowa ta nan gaba zan ɗauko kowace takarda in karanta ta: ranar kaza ga watan kaza an rubuta ma gwamnatin jihar Katsina kaza daga EFCC, daga ICPC, ana binciken kaza, ina ba'asi? Kuma ni zan bi ba'asi, zan bi sawu.
To, ranka dai, tun da kake wannan abu na activism, kuma mu ƙasar mu Najeriya, musamman Katsina, gari ne wanda za ka ga da ka fara suka gwamnati za a sa jami'an tsaro su razana ka, su kama ka. Tun da ka fara wannan bidiyon, akwai wani yunkuri da jami'an tsaro suka nemi su na kama ka?
Gaskiya babu.
To, a me kake gani ya kawo haka? Saboda akwai waɗansu da yawa 'yan jaridu wanda za ga sun abubuwan da suka fi gaskiya ne kuma ba su kai wannan magnitude ba, amma an kama su. Shin kana ga dan kai kila kana da hali ne, kana da arziki, sai sa ba su?
Ba magana arziki ba ne ba, ba magana hali ba ne ba, magana ce ta yanzu misali na ɗauki takarda da sa hannun gwamna, da sa hannun sakataren gwamnati, an fitar da kuɗi, ga release ina da shi, ga account number ina da shi. Ai sai mara hankali zai zo ce zo ya kama ka akan wannan magana. Duk lokacin da an kama ɗan jarida, ya bari ne ta lallaɓe aiki ta kwashe shi, ya yi magana wadda aka tambaye shi kawo hujja bai da ita. Wannan shine gaskiyar magana. Babu wata barazana da wani ya mani, ba wanda ya bincike ni, ba wanda ya zo ce zai kama ni. Kuma ni fake cewa dan girman Allah a kai ni kotu ina sa amoni, ai na yi adalci. Wanda ya ce a kai shi kotu ba sai an zo an kama shi ba, kawai sai a kai shi kotu.
Idan muka koma kan waɗannan zarge-zarge, duk da ita gwamnatin jihar Katsina, akwai jihohi 36 a Najeriya, ciki har da birnin tarayya Abuja, kuma dukkan mulki ake gudanarwa irin na demokaradiyya. Akwai shugabanni tun daga gwamnoni har zuwa shugaban ƙasa da suke jagorantar jihohin da ita tarayyar Najeriya. Da dama suna maganin me yasa hankalin Mahadi Shehu ya karkata a jihar Katsina kaɗai.
Ruwan da ya buge ka shine ruwa. A jihar Katsina, iyayena da 'yan uwana da abokaina da surukaina da makwabtana da yawa mazauna Katsina ne, kuma ni ɗan Katsina ne. Kuma an kashe 'yan uwana ban san iyakarsu ba daga shekara ta 2015 zuwa yanzu a ƙauyuka daban. Mun mutanen ƙauye ne, duk inda aka kashe mutumin ƙauye an kashe naka ne. An kashe 'yan uwana. Na je in fara magana me yasa aka kashe mutum a Bayelsa, ban yi magana akan abin da aka kashe 'yan uwana a ƙauye ba a Katsina? Ai sai zama abin dariya, zama abin mamaki. Saboda ka ba wani sabon abu ne ba. Mulki ana na ana yi, da za a farka ma kowace jiha dan jiha ya tashi ma irin wa'annan magana, mun samu sauƙi.
Dr. Mahadi, wasu na cewa fallasar da kake yi batu ne da ya shafi abin da ya kamata shine ka garzaya ko dai kotu ko kuma ka kai ma hukumomi na yaƙi da rashawa kamar yadda ka bayyana cewa an yi, musamman hukumar EFCC, sai kuma ka koma kai shiru, amma ba ka fito kafafen yaɗa labaru kana irin wannan terere da fallasa ba.
A'a, kila baka da labari ne. Na kai ƙara EFCC, na kai ƙara ICPC. Ko shekaran jiya na shigar da wani ma'aikacin Ruwasa wanda ke ba kanshi, Aminu Tukur, wanda ke ba kanshi aiki da kanshi a ma'aikatar da yake aiki. Na haɗa takardun nan gaba ɗaya, na ba da evidence cewa ga kwangiloli na Ruwasa, ga shi ma'aikacin Ruwasa, ga sa hannun shi a wajen kwangilolin nan, ga kamfaninsa da sunan kamfaninsa da number of shares da yake da su a ciki. Na kai EFCC kuma ya sarar lokaci wallahi. Sannan ƙara, don kada in durmiya su daban-daban, ƙara 18 ce zan kai, ɗaya bayan ɗaya, kowace zaman kanta take yi. Ba a gaugawa wajen kai ƙara, sai ka tara, ka tabbata kafin ka ƙarar nan kana takardu gaba ɗaya, wanda da aka ce kulle ka ce cas mu je kotu, sai kun iso, na riga na riga ku zuwa. Kuma magana wannan terere da kake ce, a ba terere ba ne ba. Lokacin da duk wani information, bayani ya zo mai muhimmanci, ya kamata a gaya mutane. Bayani mai muhimmanci kun bai iya zo ma lokaci ɗaya. Za ka iya samun ɗaya yau, ɗaya gobe, ɗaya rana a yau. Suna shigowa, suna zowa, insha Allah ana mutane bayani. Kamar nake gaya muku, wallahi ba shari ciki, wallahi ba ƙazafi ciki. Kwanan nan in Allah ya ara man rai, ya ara man lafiya, wallahi zan zo muku da wasu takardu waɗanda hankalinku zai tashi, na sata, na cin amana, kuma zan faɗi suna. Allah ka bayan na faɗi wannan na Ruwasa, wallahi zan faɗi suna na sata da cin amana da yaudara. Kwana-kwanan nan zan yi.
Dr. Mahadi, a kan ƙarin bayani akan tambayar da wannan yayi na kan me yasa ka karkato da wannan bidiyo suka a Katsina. So a wani bidiyo da kai kwanan nan ka yi karin magana, ka ce a rabu da ƙwallon mangwaro.
A huta da kuda.
Da kuda.
Eh.
So da abun ana waɗansu suna hangen shi kamar ka ɗauko shi gaba ɗaya gwamnatin Katsina. To amma yanzu waɗansu suna tunani kamar ka fara canza salo, an fara targeting shi SSG.
Rashin fahimta ne wannan.
Da kake cewa haka, baka tunani duk abin da SSG Katsina zai yi shi ma za ta shafi gwamnatin Masari, ko kai kana so ka ga SSG ne kawai shi ne problem ɗin?
In ina magana kan jihar Katsina, ina magana ne khasa, kowa da kowa. In bayani ya zo akan magana SSG, zan yi magana a kansa. In ya zo akan gwamna zan yi, in ya zo akan kwamishina zan yi, in ya zo akan majalisa zan yi, in ya zo akan sarki zan yi, ko mai ta sarki ba na yi ta sarki. Duk wanda ta zo a kansa, in dai ina da bayani sahihi a hannu, wallahi ba na shayin maganarsa. Saboda ka ba magana ko da ka jira magana SG nan, magana ta faɗa a kansa cewa shi ya zo ya ƙarya akan maganar kuɗin security. Na nuna takardu cewa ƙarya yake yi. Shi ya ce Kowace ƙaramar hukuma miliyan 5 take ba da kowane kwata. Kun gani a cikin gidan jarida. Sai ga takardawa da ya ruwaito ma gwamna cewa gwamna ya ba shi izini, ya ba kwamishinan ƙananan hukumomi izini ya saki miliyan 15 sau 34, wanda shi ne contribution na local government zuwa security board, 510 million. Wannan magana da ya a Liberty Radio ta sa a wannan ƙasidar tasa. Sai shi dama duk wanda duk ya karya sai ya yi cuta. A lokacin da ya kira na ce ya rabu da ƙwallon mangoro don ya huta da ƙuda, saboda lokacin nan shine magana ce ta SSG. In aka kai wata rana za ka ga ina magana ta magana wani kwamishina, ina magana akan wani kwamishinan ne. In ina magana akan majalisa, ina nan aka magana ta cewa an baiwa majalisa cin hanci ta miliyan 35 wanda aka cire daga dukkan ƙananan hukumomin Katsina a lokacin za su zo su kare kasafin kuɗin su na shekara ta 2020. Cin hanci ne, kuma kuɗin da aka ba su bai cikin bajet ɗin ƙananan hukumomi. Wannan kuma saba doka, ga saba doka, ga cin hanci. A gaya wani wannan kuɗin da a ce abin da aka rubuta a voucher, budget defense, wani account aka sa na majalisa, nawa ne? Miliyan 35. Na mene ne? Na kare budget. Yaushe aka fara kai majalisa ku iya kafin mutum ya kare budget ɗinsa?
Duk da cewa a duka irin waɗannan batutuwa da kake na suka ko kiraye-kiraye wajen tabbatar da ganin an samu tsarkakakkiyar gwamnati, dokar ƙasa ta ba ka dama. Ka bayyana daga cikin bayananka cewa kai ɗan asalin jihar Katsina ne, kakanni da iyaye suna jihar Katsina. Ana ganin cewa idan har Dr. Mahdi Shehu yana son ci gaban al'umman jihar Katsina da jiharsa ta Katsina, me yasa bai fara samun shugabanni ko jagorori gwamnatin jihar Katsina domin ba su wannan shawara a binne al'umma ba su sani ba kafin ya fito fili?
Kwana 100 bayan da Masari ya zama gwamna, wata ƙungiyar haɗe kai ta civil society suka gayyace ni je Katsina in gabatar da kasida ta kwana 100 da mulkin Masari. Kasida ta tana nan peji 32. Gwamnan Masari bai je ba, amma ya aika da wakilai SA, SA, SA. Na tuna kusan mutum biyar suka je, hada SA Alhaji Rabe Nasir yana zaune aka yi abin nan. Bayan na gabatar da kasida, na ga masu saurare cewa dukkan alkawuran da ya kafin a yi zaɓe ina da su a bidiyo, ina da su a audio, kuma ne mai alkawari wallahi idan ya saba ɗaya da cikin alkawuran nan, ni zan fara yaƙarsa. Na gama shi wannan very clearly, kuma na ga mai cewa kar ya manta watanni da suka wuce da mu aka yi gwagwarmaya ta kawar da ɗan takarar Shema, da mu aka yi amfani, kuma ba wani amfani da mu muka sa kanmu muka riƙa suka gwamnatin Shema saboda ta yi abubuwan suka. Saboda ka shi ma bai wuce mu soke shi ba, kada ya gan shi a matsayin shi na yayanmu ko wanmu ko aminin yan uwanmu. A'a, in yi abin da ba daidai ba, wallahi za mu suka. Wannan shine asali. So abin nan ba jiya aka fara ba, ba shekaran jiya ba, ya samo asali. Na ya fowarning cewa lalle in abubuwa suka tafiya daidai, wallahi za mu fito magana. Kila tambayar da za ka yi shine, me yasa sai bayan shekara 4? Legitimate tambaya ce. Abin da sa sai bayan shekara 4, da na sake na fara shekara farko sai a ce Mahadi bai da haƙuri, ya cika ci da zuci. Ka ba da igiya doguwa a yi mi mutum ya zarge wuyansa da kansa. Cikin shekarun nan guda 4 ba zaune nake ba, a'a, aiki ne na jarida nake yi, in bi nan, in kwakwalo nan, in sunsuno nan, in tara wannan, in haɗa wannan, in fahimci wannan. Sai da aka kai wannan lokacin da duk bayanin da ka za a fahimta, ko kidahumin kidahume zai fahimci bayanin nan, sai dai son zuciya ya hana shi yadda, wannan kuma tsakanin shi da zuciyarsa.
So ranka ya daɗe, duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta, shin akwai wani goyon baya da kake samu musamman daga dattawa na jihar Katsina da kuma sarakuna da su kansu 'yan siyasa masu fafutuka da kuma ƙungiyoyi?
Wallahi ban taɓa tunani ba. Yanzu mutumin da ke bi na daga Katsina 1,100,870 zuwa wannan safiyar, 1,870,000 su ke bi na yanzu a duka social media platforms ina. Ban taɓa tunanin wannan haka ba. Sannan daga rana ta daga fitowar rana Zuwa faɗuwar rana, ƙarancin waya da zan samu wallahi 500, ƙarancin text 1000, WhatsApp kuma wallahi ba ma iya ƙirgawa, ya fi ƙarfin ƙirga. Dukkan shi na godiya ne da sa albarka da fatan alheri da gudunmuwa. Kana zaune fa, ina zaune, sai wani ya wanko ƙafarsa, wallahi ba ɗan gwamnati ba ne ba, wallahi wajen gwamnati yake, ya kawo mani sahihin labari wanda ni kaina kafin in samu shi sai in shekara ban samu ba. Ya kawo min sahihin labari da takarda da komi, ya miƙa mai, ya ce mani ga gudunmuwata. Akwai wanda ba kuɗin mota, ya ce mani ranka ɗaya kar ka wulaƙanta ni, baro iyali na ne, na baro aiki na, na baro sana'ata, na nemi inda kake, na bugo waya baka san wayata ba, ka ɗauka, ka bani appointment, na zo, ka ga abin da kawai kawo ni ina ka baka, wallahi ban san ko kuma daga wurinka. Wannan ban sila sun kai mutum 10 ko 20 suka kama irin wannan abubuwan. Saboda haka wallahi goyon baya da godiya da appreciation da addu'o'i da ake yi, ban taɓa tsammanin haka abin zai koma ba. Saboda haka duk wanda suka bani goyon baya, suke ma addu'a a bayan da ɓoye, suke ma murna da abin nan, kuma suka samu sauƙi a sanadiyar wannan gwagwarmaya da ake yi, ina muku fata ta alheri kuma ina muku godiya wadda ba ta da iyaka.
Dr. Mahadi, kamar yadda ka bayyana, ka tanaji hujjoji da za ka gabatar wa kotu a duk lokacin da ka maka hukumomin jihar Katsina gaban kotu.
Ko kuma suka maka ni.
Sai dai da dama daga cikin jami'an gwamnatin da ka zarga sun fito sun musanta duk waɗannan muhimman hujjoji da kake bayyana, sun musanta, sun kawo nasu hujjojin da suke bayyana cewa
A ita matsalar hujja, inda kawai musanta hujja ke da tasiri shine a kotu. Nan ne kaɗai duk wata hujjar za ka kawo ka ce wai ai wannan ba hujja ba ce ba. A'a, idan Mahadi ya ce yana da tashi, kai kana da taka, kamar dambe ne, a sa zare mana, a sa zare. To mu sa zaren mu shine a tafi kotu. In abin nan bai ma daɗi ba, wanda fa an iya ce an bata mai suna, wa ya kamata ya je kotu tsakanin wanda ya ɓata wanda aka ɓata mai suna? Wanda ya ce an ɓata mai suna shi ya kamata ya gaugawa ya je ya gyara sunansa. Shi wanda aka ce ya ɓata suna, ai jira yake yi a kira shi gaban kuliya, wane e wane ya ce ka ɓata mai suna, menene hujjarka? Sai a kawo tashi, in kawo tawa, sai alkali ya duba ya ga wane ne ke da hujja ƙaƙƙarfa, ya ba shi nasara a kotu.
Ka ce idan al'amura sun tafi daidai a gargaɗin da kai gwamnatin jihar Katsina tun da farko, idan ba su tafi ba shine za ka fara fitowa kana fito na fito da gwamnatin. Wasu na ganin cewa abubuwan ba su daidai ba ne saboda baka samu biyan buƙatar wasu buƙatu kila ko na kwangila ko wani abu.
Na farko dai, Katsina ba ta da kwangila da za ta bani, na rantse da Allah. Sannan na biyu, ita kwangila ba a neman ta da baka, musamman irin kwangilar da zan je in nema, sai na ba da profile ɗin kamfani na, sai na rubuta ina nema. Irin kwangilar da za a bani in karɓa, sai an buga ta a jarida, sai na yi bidding, sai na biya kuɗin bid, sai na je na yi submitting, sai an yi bid opening, sai an ban letter of award, sai na ba da takarda na ce na karɓa. Ina jira wani ya kama takarda kwara ɗaya wanda nemi kwangila a Katsina. Nema kawai nema ba a bani ba. Na je na nemi kwangila, don ba daɗi ka nemi kwangila baka samu ba ko sai a so sama rai. To kawai a bani guda ɗaya, Mahadi ya nemi kwangila ta wuri kaza akan kuɗi kaza, ba a bashi ba, shi yasa yake yi mana haka. Ina jira wallahi. Gidan gwamnati kuma tun daga zuwan Bature Katsina har yau sau ɗaya na shiga gidan gwamnati. Wani lokaci Ibrahim Shema na gwamna. Me ya kai ka? Ku tambayi Isiyaku Dukko wanda ya mashi SA, Malam Isiyaku Dukko da wani Malam Burhanuddin Mashi da Izuddin Mashi da ni muka je ganin Shema. Me ya kai mu? An ba kamfani na baiwa dukkan jihohin Arewa kwamfuta, kwamfuta, kwamfuta a secondary school masu yawa. Daga cikin secondary school ɗin akwai na garin Katsina. Sai aka ce mana duk jihar da muka je in za mu ba da kwamfuta ɗin nan, lalle mu samu gwamna mai masa bayani.
Don ba kwamfuta bace kaɗai, za a ba da computers, za a gina ɗakunan da za a sa ma computers.